ما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا، أنت المقدم وأنت المؤخر، لا إله إلا أنت. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Allah kai mana gafara, Allah ya sada mu da rahama, Allah ya sa mu cikin waɗanda yake ‘yantawa cikin wannan wata, Allah ya sa mu cikin waɗanda yake wa gafara. Allah ya karɓa addu'o'inmu, Allah ya karɓa azuminmu, Allah ya ji kan magabatanmu, Allah ya kiyaye mana imaninmu, Allah ya tsare mana mutuncinmu, Allah ya tsare mana addininmu, Allah ya sa mu gama lafiya. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allah ya mana gafara, Allah ya sa mu cika da imani. Alhamdulillah, dama na yi niyya in Allah yadda don albarkacin wannan makaranta, albarkar iyaye da kuma malamai da muke ganin girmansu. Shi karatu ba sai ka yi mai yawa ba, komai kankantarsa idan Allah ya sa masa albarka to sai ka gode wa Allah. Akwai da yawa masu karatu da yawa saboda sun kauce hanya babu albarka. Akwai masu ɗan kaɗan Allah ya sanya musu albarka. Iyayenmu da kakanninmu malamai da suka gabata mafi yawa duk ba 'yan tajawidi ba ne. Irin yadda su malin suke shiga musabaka a dinga kallon harshenka da bakinka da maƙogwaronka, ina. Amma alhamdulillah saboda kyakkyawar niyyarsu da inda suka karɓi ilimi da yadda suke ganin girman Alƙur'ani, Allah ya yi wa makarantunsu albarka, ya yi musu albarka, kuma duk wanda ya je wajensu ɗaukar karatu Allah ya yi masa albarka. Malamai magabata shekara 50, 60, 70, 80, 90 zuwa 100, alfaharin da suke da hadisan Annabi Muhammadu baya wuce 40 hadisan, wanda yara ne ga su masu tallagora 'yan makarantar islamiyya suke karanta shi ma akan hanya. Innamal a'malu bin niyyati bainama nahnu julusun inda Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idh la alaina rajulun shadidu bayadu siyabi ko shadidu mai sawadu shari. Hadisin nan mashahurin hadisi, duk zaka ji shi akan yara. To malaman garin ma wannan hadisan guda 40 Allah ya yi musu babbar baiwa, domin ba za ka iya cinye wannan hadisan ba, ka ce gaba ɗaya ka cinye wannan hadisai ba zai yiwu ba, ka ɗanyi abin da za ka iya. To wannan 40 hadisan ma yanzu ba mu cinye shi ba, 40 hadisan ba mu cinye shi ba, muna magana akan hadisi na 5600. Ga nan wannan 40 hadisan ɗin, in ka zauna ka dube shi, in ka zauna ka dube shi, ka kalle shi da idan basira da kyakkyawan niyya, kai ka ce kana zaune da annabi ne ko sahabbansa. Sannan wanda Allah ya baiwa Alƙur'ani ya sami izu ɗaya, har wake da shinkafa iyaye suke dafawa a raba maƙuta. Izu 2, 3, 4, 5, in ka ga yadda iyaye da kakanni suke alfahari da ɗansu, Allah ya hore masa ya je suratul Juma'a, wannan ba ƙaramin nuna shi ake anguwar, malamai suna shafa kansa saboda alkhairin da Allah ya bashi. Waɗannan kuma kamar Ahalari, malamin Ahalari ya iya ƙoƙari, abubuwan da ya zuba a ciki kowane in ka ɗau ɗaya sai ka yi ƙaton littafi. In aka aje Ahalari a nan, aka sa littattafai da yawa a nan, sai dai a ɗauka a ɗauki Ahalari a ɗora shi a kansu. Ya faɗi abin da kafin masu faɗa. To da irin waɗannan malamai masu Ahalari a unguwa su ne suka isa su ɗaura aure, su suke sallar jana'iza, su.
Su suke sallar gawa. Waɗannan malamai, in wani abu ya taso wa 'yan kasuwa, ana zuwa wajensu, ɗaga hannu za su yi su karanta Fatihatul Kitabi su shafa, Allah zai biya. Suna jin kunyar Allah, Allah yana jin kunyarsu. To yanzu mafi yawa duka littattafan an zubar, an kama wani dokta wane ya ce, wani profesa wane ya ce, har ma wai a yi misali wani baturen Ingila da wani baturen Amerika ya ce kaza kaza a littafinsa, a babi na kaza, sakin layi na kaza. Kai da kake da Ƙur'ani, ba misalin da babu a cikin Ƙur'ani. Ya yi maka misalin ƙuda, ya yi maka misalin sauro, ya yi maka misalin gizo-gizo. Yanzu kai ka koyawa gizo-gizo saƙa? Akwai wanda ya koya gizo-gizo saƙa nan cikin ku? Ƙuda idan ya sauka ya ɗauke maka wani abu na zuma ko sukari, ka isa ka bishe guje kwato? Ka isa? Kai koyawa tururuwa gini? Waye koyawa zuma saƙa kuma ta zubar da zaƙi? Waye nuna mata hanya? In shugaba ta wuce gaba, duk ayari a bita a baya. Waye koyawa zuma? Allah. Kuma ta yi saƙar. Wani injiniya ne ya zo a cikin mutane ya koya mata? Allah ne. Kuma ta zubar da zaƙin, kuma a ɗiba, kuma Allah ce wannan zaƙin fihi shifa'un, akwai waraka a cikinsa. Ƙuda ku naka na gida, Annabi ya ce in ya sauka kan abincinka, danna shi, fuka-fukinsa ɗaya ya sa ciwo, ɗaya shine maganin. Kar ka ɗauka kayar, danna shi. Ciwon da ya saka wannan dannawa da kai ya ɗauke shi. To alhamdulillah, yan uwa, zama da muke da waɗannan malamai tun da ƙuruciya nan, su Malam ɗan Almajiri, su Malam Haruna Rashid, su Malam Ustazu Adamu na Jume, su Malam Hamza, su Malam Kere, gidan Malam Haido, gidan Malam Atamma, Allah ya gafarta musu, ga Zangon Bare Bari, gidan Shehu Tijani, kafin ga Mai Hula, Tudun Nufawa, Makwarari, gidan Kabara, gidan Malam Muhammadu Salga, gidan Shehu Malam Atiku, gidan Malam Maji Mai Bakin Ruwa, babban malami na Madabo. Duk irin waɗannan gidaje masu albarka, mu da su muke alfahari. Duk wanda bai alfahari da waɗannan gidajen ba, ire-irensu, to sai dai kuma ka yi son zuciya. To alhamdulillah, da rubuce-rubuce da muke yi, abin da muka ɗan samo ne, sai Allah ya kawo alƙalami mai sauƙi. Da sai tawada da alƙalami da yambari da wane ne. Kaga ai in ka lura da masu karatun ƙur'ani na yanzu, 'yan musabaka, wanda ko'ina a duniya za su tsaya su karanta ƙur'ani, a tambaye su kaza su ba da amsa kaza, da malaman Alƙur'ani na zaure, kun san bambancin? Ba ku sani ba. Shi malam mai tajawidi, duk inda ka taɓa ƙur'ani zai karanta. In ka ce masa menene kaza, zai ce ma kaza, meye kaza, zai ce kaza, menene kaza, zai ce kaza, amma ba zai iya rubuta Alƙur'ani da ka ba. Shi kuma na zauren da kake ganin ɗan gargajiya, ina da tawada iri huɗu biyar, taki biyar ko? Tawada iri huɗu biyar. Shi kuma daga Bakara zuwa Nasi zai rubuta da ka. Kaga akwai bambanci, kowa da irin yadda Allah ya hore ma. To alhamdulillah, yan uwa, wannan makaranta, wannan littafi da yake hannuna, malam, Jagorancin Al'umma, ina aka nufa, wuta ko aljanna. Wannan na rubuta shi ne da taimakon bayin Allah. Akwai malamai na, har yanzu na da sauran malamai na da su koyan farillan alwala, irin su Ustaz Sani Shu'aibu, Allah ya saka mada alkhairi, da malamai da suke renan mu, suke jawo mu jiki, ba mu kai kamar su ba, irin su Malam Muhammadu Kani marigayi, Allah ya gafarta mar. Wannan Jagorancin Al'umma, Na so a samu wani zakakuri ya raba littattafan nan wajen duk mai sha'awar ya siyasa, domin ya ga tanadin da Allah ya yi wa mai mulki mai adalci da mara adalci. Wannan shi wannan Turanci da Hausa da Larabci, wannan jagoran tarbiyyar yara. Manzo Allah ya ce shi Allah ne ma tarbiyya, ba wani ba ne. To manzo Allah kuma ya nuna mana da za mu yi tarbiyya. To wannan tarbiyya, jagoran tarbiyyar yara maza da mata, wannan kenan. Wannan an wulaƙanta mana rubutun da ba sun mi ara alif lallan haƙuri. Yanzu wanda ya iya wannan rubutu na Alƙur'ani, ka iya rubuta wannan, ka rubuta shi ka haddace, ka rubuta shi ka haddace, amma wai a ce maka jahili don baka iya boko ba. Wanda ya iya wannan, in ka je China ba da Turanci suke magana ba, da Chinese. In ka je duk inda ka je da harshen ƙasu suke amfani. Mai martaba Sarki Ado, Allah ya ji kansa, duk inda ya je a duniya da Hausa yake magana, sai dai in ya gama a fassara. Idan kuma za ku yi hira, ku yi da Larabci ko Turanci ko Faransanci, amma yana ganin girman Hausa, kuma sai ya yi bismillah. To mafi yawan yanzu mutanenmu, wa ka taba ji a cikin gwamnoni? Ban ce babu ba, a shugabanni wanda ya zo speech ko zai budget ya ce bismillahir rahmanir rahimi wa sallallahu ala nabiyil karimi? A'a, ni ban ce babu ba, amma dai tambaya nake yi, waye wannan a cikin shugabanni? To ba wanda bai irin wannan karatun ba. Yanzu wanda ya iya rubuta wannan da ka ya iya haddace shi, da da irin wannan ake wasiƙa duk duniya inda za a je, ma zuwa Ghana, Gold Coast, Ivory Coast, ina Liberia, Monrovia, ina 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 ina, duk da irin wannan suke wasiƙa. A tafi da ita a mota, a sauka a nan, a je nan, a kaza, da shi ake yi. Yau wannan rubutun yana nema a maida mana shi koma baya. To wannan Ahalari ne na mai da shi haka. Ina ta ƙoƙari kuma cusawa shugabanni a taimaka ma yara. Su yaran nan 'yan dago-dago sun iya karatun ƙur'ani, sun iya rubutun allo, amma ba su da fikihu, ba su da hadisi. To wannan sai na yi Ahalari, wannan kaga fikihu, sai na yi Arba'una Hadisan kamar wannan, shi kuma kaga ga ƙur'ani sun iya, ga Ahalari sun iya tsarki, ga hadisin Annabi Muhammad. Wannan sai na yi shi saboda azumi na Ramadanu, wato Sha'ban, sannan Ramadan, sannan sitta Shawwal, sannan azumin Litinin Alhamis, sannan azumin Arafa, sannan sauran azumin muka da Annabi ya ce a yi inda hali, sannan da amsoshi da tambayoyi na azumin muka, shi ma falillahi alhamdu. Wannan cikin gidan Annabi Muhammad da iyalansa, wato haihuwar manzo Allah, danginsa da iyaye, tashinsa dama a sama yake, ɗaukarsa zuwa garin Halimatu Sa'adiyya, Allahu akbar, zaman da ya a can da dawowa da aka yi da shi gida, da yadda ya zauna da gyatumarsa har Allah ya raba, shekara 6 Allah ya karɓe ta, zamansa da kakansa da ɗan uwan mahaifinsa, sannan kasuwancinsa zuwa birnin Siriya, Sham. Wannan ba ta gece aurensa da Asaida Khadija, Allah ya kara mata yadda, da kuma annabta da Allah ya bashi, da kira da ya fara zuwa ga Allah, da.
Da wahala da ya fara samu da mabiyansa, da wasiƙa da ya dinga rubuta wa sarakunan duniya sallallahu alaihi wasallama, da kuma ƙaura zuwa Madina, da matan nan nasa, dalilin auren kowace matarsa da ya yi, ga dalilin da ya sa ya aure ta. Ko can da can abokan gaba ne, sai Annabi ya yi aure a can, sai kuma ya yi aure a can don ya kashe gaba. Sun zama surukan manzan Allah. Da tafiyarsa Madina, da abubuwan da ya game da su a hanya, da tare da aka yi masa a Madina, nan an ƙi shi, an haɗa baki a hallaka shi, can Madina ana neman sa ya zo. Da ƙage da munafukan Madina suke wa Asaida Aisha, da yadda Allah ya wanke ta. To shafi 300 ne, akwai abubuwa da yawa a ciki. Wannan in ka karanta shi, ina tabbatar maka, in an ce ka taɓa wani sahabin Annabi ko matar Annabi, kai ma baka fara ba. Wannan rahamar Allah mai baiwa cikin alkhairan duniya da lahira. Abin da yake cikinsa, matsa falalar istighfari, da falalar ka ce la ilaha illallah, da falalar subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah allahu akbar, da matsayin la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, da neman tsari da sunan Allah, da matsayin salatin Annabi Muhammad, da kuma addu'a da sunan Allah. Wannan shi ma ina zaton ya kai shafi wajen shi ma wajen 250. Wannan Arba'una Hadisan, kun ga yadda na mai da shi rubutun da na asali, musamman 'yan tsangaya, 'yan gudun hijira wanda suka girma ba su yi karatu da yawa ba, amma sun iya baki. Baƙin rubutun hadisi, ja fassarar, kore na ƙasa boko. Hadisi Arba'un Hadisa ne ya koma haka. Shi ma Allah na yi masa godiya da na cika ne wannan. Sai falalar bin iyaye da hatsarin saba musu. To shi ma kwanan nan an fassara shi da boko da Larabci da Turanci. To nan boko ne da Larabci, Hausa boko da Larabci, falalar bin iyaye da hatsarin saba musu. Wanda yake da iyaye ya duba wannan, ya karanta wannan, in sun mutu zai dana sani, zai yi ƙoƙari ya nema musu gafara gurin Allah. In suna da rai zai ƙoƙari ya musu biyayya, da 'yan uwan babanka da 'yan uwan babanka. Wannan na haɗa hannu haka, sada zumunta. Sada zumunta sai muka sama suna sada zumunta yana sa arziki da tsawon rai. Yanke zumunta yana hana arzikin duniya da lahira. Abin da yake cikin nan, wanka uba ɗaya, wanka uwa ɗaya, wanka uwa ɗaya uba ɗaya, yarka uwa ɗaya, yarka uba ɗaya, yarka uwa ɗaya uba ɗaya, ‘yan uwanka uwa ɗaya uba ɗaya, ko ‘yan uba ko ‘yan uwa. To a cikin wannan sai na kara haƙƙin maƙotaka da haƙƙin maraya a ciki, kuma sai na sa wanda ya rufa wa ɗan uwansa asiri, ya zo gurinka ya nemi rufin asiri, ka rufa mar, to kai ma ke shiri tsakaninka da Allah. Wannan sakamakon haƙuri akan kowane baƙin ciki. Allah ya ji kan limamin Galadanci. Ina wannan rubutu, gwamnatin Kano waccan wadda take so na suka sa ni Na oho, ni dai ban faɗa ba. Gwamnatin Kano waccan ta sa ni jagora. Makka sun ba gwani Yahuza ɗan Zarga, za a karrama shi a duniya akan Alƙur'ani. To ni ne jagora. Akan ɗan da mutane ko mu biyar ne ko mu shida. A ciki akwai Dokta Limamin Galadanci, Allah ya gafarta masa. Allah ji malam Zubairu ma, Allah ji malam Zubairu. Allahu akbar. Allah ji kan Adabiya, wata kakanmu ce ita ma, Allah ya gafarta musu. Kuma ya ji kan Alhaji Aminu Baba Dan Baffa, Allah ya gafarta musu duka da Alhaji Baba Dan Baffa, Allah ya musu rangwame dan albarka Annabi. To na fara wannan rubutun, muna tafiya a jirgi, sai ce me kake ne? Sai ce rubutu nake yi, sa asabar alal bala'i, sakamako haƙuri akan kowane bala'i. Sai ce ka ƙara ka ce wa in ƙalla. Malamai shi sa duk abin da za ka yi nuna malami sakamakon haƙuri komi ƙanƙantarsa. To wannan shi ma Turanci, Larabci, Hausa. Idan wani abu ya dame ka, in ka ɗau wannan ka duba, daga ciwon kunne, ido, jiki, asarar 'ya'ya, asarar dukiya, asarar wani abu, kowane in dai bacin rai ne, in ka duba wannan sai ka samu mafita a gurin Allah. Wannan shi kuma tafarkin tsira, irin yadda mutane a gulmace-gulmace yi da mutane, kisan kai ba gaira ba dalili, wani abu ya dame ka ka kashe kanka ba gaira ba dalili, shi ma gashi nan. To ga dai da yawa. Kuma ina wa Allah tabaraka wa ta'ala godiya, kuma ku yi min murna. Da ɗan karatu na na firamare na yi wannan, waɗansu suna da na jami'a amma ko littafi ɗaya ba su yi ba, amma Allah ne yake yadda ka yi, ko ba haka ba ne? Idan Allah tabaraka wa ta'ala yadda za ka yi, idan bai yadda ba kuma ba za ka yi ba. To ina wa Allah tabaraka wa ta'ala godiya, kuma ina wa iyaye godiya waɗanda sai sun kai ka makaranta za ka zama haka. Kuma in gode wa malaman na farko. Su malaman na farko su ne malaman asali. Da na je Masar na yi karatu, ko Sudan na yi karatu, ko Saudiya na yi karatu, to waɗannan dai malaman na asali su ne malamai na wanda suka wanke ni tas kafin wani ya ganni ya ce yana so na. Allah ya saka musu da alkhairi. Wannan fa kaɗan ne, guda 25 na rubuta. Yanzu na rubutu akan Isra'i da Mi'raji na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan kaɗan ne muka kawo, guda ɗaya, biyu, uku, hudu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, 10, 11, 12, 13, saura guda 10 ban nuna muku su ba. Allah ya amsa mana. Akwai littafin ceton Annabi Muhammad, Shafa'atul Uzma, Shafa'atul Kubra, ban nuna muku shi ba. Akwai siffofin Annabi sallallahu alaihi wasallama kamar kana ganinsa. Akwai Annabi ɗan gatan Allah. Akwai mu bar saɓo mu tuba. Akwai rahamar Allah da rangwamansa ga masu tuba. Suna da yawa. To alhamdulillahi, wannan makaranta ba alfahari muke ba, a'a, godiya muke wa Allah. Kai ma ka yi ƙoƙari irin wannan. Kaga duk a ciki ba maganar ɗariƙa, ba maganar izala. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi. Shi wani ɗan izala abin da yake gani in ya duba wani guri, domin shi bai san sufanci ba, bai san tasawuf ba. Idan ya suka akan tasawuf, tunda bai sani ba, sai ka bashi, tunda da yana da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi. Shi kuma mai ɗariƙa, tunda ya yadda habirni anil ihsani an ta'budallah ka annaka tarahu in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Wani malami ya zo ya ce ma kai istighfari da safe guda 100, kai salati guda 100, kai la ilaha illallah guda 100, kai kaza, kai kaza, kai kaza. A'a, wannan kuma ya ce masa kaga daga sallar nan ta farilla, azahar, la'asar, magariba, isha'i, asuba, daga nan kar ka ƙara komai, tafi gida abinka.
Haka yana da malaminsa. Kai kuma da kake za ka yi ƙari, kai istighfari, kai salatin annabi, kai lazimi da safe da lazimi da wazifa, kai kuma malamin ka kai ma da ya koya ma, kai kana da hujjar ka, shi ma ya je da tasa, ba wani rigima. Ba za kai faɗa da muka yi da fushi irin na da, in duba ɗan izala in ce baya ƙaunar Annabi Muhammadu, a ina faɗa ne domin ya ji haushi. Kamar yadda ina la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi, ya ce da ni mushriki, kafiri, ɗan bid'a, ni kuma na ce baya ƙaunar Annabi. Kowa fa ya saki bindiga. A ko kuwa kowa ya saki bindiga, amma kaga yanzu a hankali harshashin duk ya kusa karewa. A ma bai kare gaba ɗaya ba, ai ya kusa. Kage yanzu ana haɗu ana a tare. Ga wani ma a kusa da ni da baya zuwa, kada ka kalle shi, kada ka kalle shi, ka gani? To kaga yanzu kowa ya zubar da makaminsa, an tsaya ƙarƙashin tutar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi. To malam, yanzu a haɗa mu da waɗanda ba musulmi ba, kowa ya san Kirista baya ƙaunar Annabi Muhammadu. Wannan babu korin tsuwa kai ba kafara. Kowa ya san Kirista bai yarda da Ƙur'ani ba. Kowa ya san Kirista baya ƙaunar sahabban Annabi balle matansa. Kowa ya san Kirista baya ƙaunar sallolin nan guda biyar, bai kuma yadda da azumin Ramadan ba, kuma ba zai yi ba. Kai, qul huwallahu ta gaya maka lam yalid wa lam yulad. Kirista ya ce Isa ɗan Allah ne, ya ce ya ubanmu wanda yake cikin sama, da sunan ɗanka mai ceto Isa. Kai kuma qul huwallahu ta ce maka lam yalid wa lam yulad. Amma sai gwamnati ta kirawo ku, ta ce ku zo a yi dialogue, a yi zaman lafiya, a haɗa kai. Liman ya zo na Kirista da ƙaton kuros a ƙirjinsa, liman Jima'a ya zo da ƙaton rawani da dogon carbi. Aka zauna. Ka san fa buɗe taro ake da addu'a, don gara ku sani. Sha ta malam liman a mana addu'a, shi salati 10 ga Annabi. To shi ba baya son Annabi. Fatiha bai amince da ita ba. Qul huwallahu uku ku karata da kayan ku a shafa. Ci muna roƙo rabaran yi mana addu'a, sai haka sun ku da kai, shi ce da sunan ɗanka Ubangiji, da sunan ɗanka Yesu mai ceto, wannan zama da za mu ka sa albarka da kaza da kaza, amen. Haka ake yi, yan uwa musulmi, kun gane? To in har zan zauna da wannan a gidan gwamnati, mu zauna tare, har a ce a tashi a ɗebi abinci, a ɗiba a zauna a ci tare, don me ba zan zauna da mai cewa la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi ba? Shine ɗan izala. Zan zauna da shi. Kuma kamar da nake gaya muku, ɗan izala mu ba wai abokan gabar mu ba ne don muna salatul fatihi, muna maulidin manzon Allah, muna karanta ishiriniya, muna karanta diwani, muna karanta alburda, muna tare da Shehu Tijjani, muna tare da Sayyidi Abdulkadir Jiyali, muna tare da Shehu Ibrahim, muna tare da waye waye waye. A'a, ai duk mafi yawan yan izala almajiran gidan malaman ɗariƙa ne. Wannan wani karatu ne suka samu, ƙila ya haskaka musu, Allah shine shaida. Suka ga wani abu da ake a ɗariƙa ko a maulidi ko a maukibi ko a kaza ba daidai ba ne. To maimakon kuma a zo a zauna a rufe ƙofa da me yi da me ƙi, a ɗauko karatu, wanda abin da ya sa kake kaza da kaza nake suka a gurin karatu na, ce ai abin da ya sa nake yi kaza da kaza da kaza. To kai ma ai akwai abin da kake yi don da bai kamata ba. To an gata ma ni ma ai kaza da kaza da kaza, sai a warware abin a cikin hikima. Amma a mambari ai bakar magana, a wajen wazi ai bakar magana, a ina ganin bai dace ba.
Ko Kiristan da muke magana yanzu, buɗe baki na in taɓa Fafaroma ban kyauta masa ba, in zagi wani limamin Kirista ban kyauta ba. Sahabban Annabi sun fi ni imani, sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da Musulunci ya zo, sahabban Annabi suka fara zagin gumaka na kafirai, sai kafirai suka dinga cewa, in ba ku daina zagin gumaka ba, za mu zagi Allah. Sai Allah ya ce, wala tasubbu alladhina yad'una min dunillahi Fa yasubbullaha.
من دون الله فيسبوا الله.
Kar ku musulmi muminai, kar ku ƙara zagin gumaka, dan kada masu gumaka su zagi Allah. Ina addu'a, yan uwa, ina mana fatan alkhairi. Kuma wannan makaranta da yawa yanzu masu zuwa makarantar nan da yawa sun zama limaman Juma'a, ba sai a Kano ba, gurare da yawa sukan kira sunana su faɗi filin Yan Bahai ɗin nan, suna ma wannan fili fatan alheri. Wasu su da yawa sun zama alƙalai, wallahi wasu da yawa sun zama civil servant, ma'aikatan gwamnati a gida da waje. Muna gamuwa da su da yawa, sai mutum ya ce, "Alhaji malam, ai lokacin da muke Bayero, in dare ya yi Yan Bahai muke zuwa, ban ma san su ba." Kuma da yawa suna mana fatan alkhairi, suna mu wannan makaranta fatan alheri. Ko Izala wani yake, in ya gani, wallahi malam sai ya risina sha, "Alga ta malam, ai kai babanmu ne, ai kai malamin mu ne." In ce, "Ta ina?" Ce, "Ai yan makaranta Yan Bahai ne mu." Sai in ji daɗi a zuciyata. To Allah ya mana albarka, Allah ya sa abin da muke faɗi dan Allah muke faɗi, kuma Allah ya ba mu ladan, kuma Allah ya haɗa kawunan mu dan albarka Annabi Muhammadu. Wannan ƙasa Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Allah ka kiyaye mana iyakokin ƙasar mu. Muna da makiya da yawa masu ƙin Najeriya. Ina gaya muku wannan, muna da makiya da yawa masu ƙin Najeriya saboda arzikin da Allah ya mana. Allah ya ba mu arziki, amma waɗanda za su zo su fitar mana da arzikin, su nuna wa mutane arzikin, suna gaba da mu. Waɗanda kuma suke nunawa su kuma ba su da imani, ba su da imanin da za su taimaka mana. To mi ta addu'a, mi ta addu'a. Waɗannan da suke kai, rana guda za ka iya daidaitawa tsakaninka da Allah, ko gwamna, ko shugaban ƙasa, ko minista, ko perm sec, ko ɗan majalisa, ko sanata, ko rep, ko wane ne, zai iya gyarawa kafin ya komo gida. Inda ka ɓata, idfa billati hiya ahsan, ka ɓata, za ka iya duba ka gyara don girman Allah. Ka kalli azumin watan Ramadan, ka kai gawa mai biliyan 1, biliyan 2 ya mutu, an tafi da shi da likafani na naira 2,000 ko 5,000. Duk wannan biliyan ɗin wa waso za a yi a zo a gida, wa waso za a zo a yi, kuma murna ake gara da ka tafi. Matarka so wani yake ya kwashe ta da aure, ya aure ta, irin kayan gado da ta ci, ta ɗebo irin kayan ta baka ka sa. In jiya ne baka isa ba. Ta ɗebi kuɗi ma ta baka, ce mu fita waje, a yi Dubai, a yi China, a yi ina, an zama 'yan kasuwa. Kana can kabari cikin 'ya'yanka, in ka yi sa'a ka samu nagari, ya ce, "Rabbi gafirli wali abi, Allah ka gafara gare ni, Allah ka jikan baba, Allah ka jikan babana." Mun gani yanzu rabon gado, za a zo rabon gado a ce za a fitar da bashi, da bashi wanda ake bin babanku. Wani ya ce kana ɗauka a kuɗi na, dan mai bai biya ba? Ya yi faɗa, eh, faɗa ake yi. Ba ka zuwa gurin rabon gado kai kallo, tambayi alƙalai suna kallo. Wani an gama a ce to malamin da ya raba gado ya ce, "To da Allah ina roƙon alfarma gare ku, da Allah ko za a gina masa, ya yi makarantar?" A ce bai yi ba. Ya gina masallaci? Bai gina ba. Da Allah ko za a gina mar? Wani ya ce, "Wallahi a kuɗi na ba za a gina masa ba, dan me shi bai gina ba kafin ya mutu?" To shi yasa yi ƙoƙari ka yi alkhairi wallahi kafin ka mutu. Ka tara la ilaha illallah a fayil ɗinka, ka tara istighfari a fayil ɗinka, ka tara karatun Qur'ani a fayil ɗinka, ka gyara zuciyarka. Qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Wallahi ƙoƙari ka tara ayyuka na alkhairi, saboda shi zai zama abokin zamanka a kabari. Yanzu ba an ba da umarni ba, shugaban ƙasa ya ce duk mai son ya yi siyasa Ya sauka daga mukami? To wallahi wani in ya sauka, kafin kwana 3 abokansa da yake gani sai ya daina ganin su. Kar ku yi mamaki. Tambayi tsohon gwamna, ina abokansa na da masu hana kowa ya gan shi, ‘yan uwansa ma zo ana karewa, sallah in ya zo masallaci ana kakkarewa. Ya bar gwamnan, tambaye shi ina abokan suke, zai baka labari. Kuma sai ya gaya maka an yi wani abu wallahi bai sani ba, sai bayan ya sauka ya sani. Tambayi tsohon sanata, tambayi tsohon sanata, lokacin da yake kai da lokacin da aka kada shi zuwa yau, ina masu zuwa wurinsa? Tambayi kuma wanda ya ci zaɓe yau, kakansa ma sai ta zama abokiyar wasa a unguwar. In wani ya ci zaɓe yau, shigowa za a yi har gida wajen kakansa a ce, ai wanda Allah baka bin muna ba, ce aka yi ciya baka ji wani bai, ai shi ya ci ha faɗa rediyo. Ai da kakarsa da ƙanin uwar ƙanwar makociyar Allah ku ƙyale ne ƙarasa. Ai an kama kama kenan. Eh, wato da kaka da hajiya tamu, hajiyar mu, da kakarsa, wato ƙanin ƙanwar ƙanin makociyar direban hajiya. Kowa kuma kowa sai to wurinka, kuma kasuwa tana watsewa, shikenan sai ma sai su watse, sai nagari. Shi yasa ake tsoron da duk Allah ya baka mukami, to ka waiwaya baya, ina waɗanda kuke cin abinci tare, shi ma sashi a wani abu. In bai da ilimin zamani, sashi a wani abin ya dinga sa ido, ka biya shi haƙi. Duk wanda ka san naka ne na asali da ɗan uwa, kar ka guje su. Su ne in ka mutu su ne akan gawarka. Waɗannan da suka sa ka a gaba, kana mutuwa, in akwai amana da ka ba wani, wallahi shi kenan, sai dai ku haɗu a lahira. Allah ya mana gafara.
Amin.
Kenan ma an huta, mu je. Allah ya mana gafara, Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya kyauta ƙarshen mu, Allah ya karɓi azumin mu, Allah ya sa mu gama lafiya dan albarka Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wallahi yan uwa, a daure a duka zuwa wajen malamai na zaure, ana ɗaukar karatu daidai gwargwado. Ko takarda ɗaya, falle ɗaya ka ɗauka yau, ka tafiyar ka, falle ɗaya gobe, ka tafiyar ka, a hankali wata sai ka zama almajiri. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أمن يبدأ الخلق ثم يعيده ومن يرزقكم من السماء والأرض أإله مع الله قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. فنان Allah tabaraka wa ta'ala yana gaya wa duniya gaba ɗaya kulko
أمن يبدأ الخلق.
Aman yabda'ul khalqa, yanzu wannan da ya kago halitta shine Allah, shi ya kago ka. Idan kana so ka ga ka ƙara ganin hikimar Allah, ka je mayanka, ka je mayanka a yanka akuya ko tinkiya ko saniya. Wata akuyar akwai sabon ciki, idan aka feɗe ta kaga ɗan tayi, kaga alamar ido, baki, kaga gabbai, kafa. Allahu akbar. Ko namiji ko mace, ba a gama halitta gaba ɗaya ba, an yanka uwar. Ka tsaya ka ga yaya kake kai da a cikin babaka.
Kalli ɗan tsako, dawo ma gida, ƙwan kaza ya yi gurbi, ga ɗan a ciki, an fara halittar amma bata cika ba, ya fashe, ɗan ya mace. To tsaya ka kalli wannan, sai ka duba ka ga a manya bida'ul khalqa sun mai ido, wanda ya ƙago halitta shine Allah. Kuma ran da ka faɗo duniya, daga nan an fara ƙirga numfashinka. Numfashi miliyan za ka yi, ko biliyan, ko tiriliyan, ko ma oho. Ran da ya zo zero, rannan za ka mutu. Ko kana ɗaki, ko kana jikin matakka, ko kina jikin mijinki, ko garu ya faɗo, ko wani abu dai bub, ko kai wani numfashi, shikenan sai Allah ya cire ran. To yanzu wannan wanda ya ƙago halitta shine Allah Tabaraka wa ta'ala, sun mai idu, sannan kuma ya mai da kai cikin kabarinka. Ya ƙago maka halittar, sannan kuma kwananka ya ƙare. To me za ka ce da wannan in ba ka gode masa ba? Ƙul sun mai ido wa man yarzuqukum minas samai wal ardi, wa ke arzuta ku da ruwa daga sama, ya ba ku hasken rana da farin wata. Farin watan nan ya fito, karka ce wani dokta ya ce kaza, wani profesa ya ce hasken farin wata kaza, ka bar shi da Allah, shi magani yayi. Ranar ma da ta fito shi magani yayi. Allahu akbar. A ilahu ma Allah. Yanzu wani zaka riƙe ka bar Ubangiji? Mai wannan aikin zaka rabu da shi ka komo bautar wanda baya iya komai? Ƙul, Allah ce musu Muhammadu, hatu burhanakum, ku zo da hujja, ku waɗanda kuke cewa mala'iku Allah ne mata, ko ku bauta ma gumaka, ku zo da hujja in kuntum sadiqina, in ku masu gaskiya ne. Ba mai aikata irin wannan aikin in banda Allah. Yanzu kowa roƙon Allah yake ruwan sama. Ka taba ganin an roƙi, an je gidan gwamna an yi roƙo, Allah ya taimaki gwamna, ruwan sama ne babu har yau, muna roƙo Allah ya taimaki sarki, Allah ja zamanin sarki, ruwan sama ne ya tsaya? Ina da kai da shi duk fadar Allah kuke dosa. In ma za a je roƙon ruwan, sai ka nuna baka isa ba, ka sa kaya ba na garari ba, ka juya rigarka, a ɗebi dabbobi da yara ƙanana da tsofaffi a sa su a gaba ana roƙon Allah. In aka yi dace, kan a dawo ma ruwan ya sauka. To yanzu mai wannan shi za ka bi ko ku wanda baya yi? Na'am.
قل لا يعلم من في السماوات والأرض الغيب إلا الله وما يشعرون أيان
yub'athun. Qul, Allah ce musu Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ba wanda ya san abin da yake fake in ba Allah ba. Wa inda mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu. Bukullan taskoki na gaibu suna hannun Allah, bai ba kowa ajiya ba. Shi ya san abin da yake mahaifa. Ko likita ya gaya maka wannan, ya faɗa ne don yanayin iliminsa. In Allah ya so, abin da ya gani din ba haka yake ba, sai a haifi wani abin. Wa ma tadri nafsun ma za ta kasibu gadan. A ina za ka mutu ma baka sani ba. Wal ce masu la ya'lamu ko man fis samawati wal ardi ghaiba illa Allah. Ba wanda ya san abin da yake fake a sama da ƙasa sai Allah. Wamma shuruna ayyana yub'athuna, su kansu wanda kuke bautawa din ba su san yaushe ne Allah zai tashe su ba bayan sun mutu. Ba wanda ya sani. Duk wanda kake bi kake bautawa, ko ka riƙe wani ka ce wani Allah ne ba Allah ba, a'a za zai maka kaza ko ba zai ma kaza ba, ina, wallahi shi ma bai san abin da za a yi gobe ba.
Da ne idan mai wa'azi ya yi wa'azi ya ga ba sadaka, sai ya ce ai alkiyama saura shekara. Kaga dole ka kawo sadaka kar a yi ta ta ƙare. Allah ya sa mu cika da imani. Na'am.
بل ادارك علمهم في الآخرة بل هم في شك منها بل هم منها
Amun. Tunda sun zama makafi ga barin tanadin lahira, ai maganar alƙiyama, alƙiyama za ta zo. Wanda ya shuka a masara ko dawa a kunya, aka yi ruwan sama, ka tona ka zuba dawa ko masara, aka yi ruwan sama, aka sami 'yan kwanaki, wanda ka shuka fa da za ka gatsa ta gari ce, Allah sai mai da ita kore, sai dawa ta fito, sai gero ya fito, sai wake ya fito kore, dawa ta miƙe, wake shimfiɗa bayan ƙasa, shinkafa ruwa baya mata yawa, ya lulluɓe masara ya mata riga, ya bar dawa da gero tsirara. Haka yake so. Akwai hikima akan masarar, akwai hikima akan geron ko dawa. To wannan Ubangiji wanda yi wannan, yaya za ka bar shi ka kama wanda ba zai iya yi maka, ba zai iya maka ma maganin sauro ba, ko fuka-fukin sauro ba zai iya ba? A samu wata masana'anta don Allah ce mana fuka-fukin sauro, ka tsige fuka-fukin, wani likita ya dasa guda biyu ya tashi magani. Babu, ba za ka iya ba. Bal iddaraka ilmun fil akhirah. Waɗannan mutane ai abin da ake ce musu alƙiyama za ta tsaya, Allah zai hisabi, suna ƙaryatawa. Wallahi sai alƙiyama ta tsaya, sai sun ce rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal salihan inna muqinuna. Allah, abin da muke cewa ƙarya ne, yau ya zama gaskiya mun gani. Abin kuma da muke cewa gaskiya ne, ashe ƙarya ce. Allah, yau mun gani da idanmu. Farji'na, Allah mai da mu duniya za mu zama mutanen kirki. Allah, yau mun yadda mun amince. Ina, ba za su komo ba. Bal hum fi shakkin minha, suna masu kokwanton alƙiyama. Bal hum minha amun, idan su ya riga ya makance, ba sa gani. Ga idan kurukuru ma ba ganin gaskiya ba, mai ganin gaskiya ba ne, ya zama garara. Na'am.
وقال الذين كفروا أإذا كنا ترابا وآباؤنا أإذا كنا ترابا وآباؤنا أإنا لمخرجون. لقد وعدنا هذا نحن وآباؤنا من قبل إن هذا إلا أساطير
الأولين. Wa qala alladhina kafaru, mushrikai waɗanda ba su yi imani da Allah da Alƙur'ani ba, tana cewa ai za kunna turaban, yanzu idan aka binne mu muka zama ƙasa, wa aba'una, da iyayenmu, a inna la mukhrajuna, yanzu ko za a yi alƙiyama gaskiya ne Muhammadu, za mu tashi? Shi sa ne maka misalin dawa matacciya, ka shuka ta a kunya ta fito, ana nuna maka ne Allah zai tada na kabari. In dai ka shuka dawa matacciya, ka take ta, ta fito, ta miƙe, ta yi yaya, ta ƙara akan abin da ma ka shuka, to ka yadda Allah zai tada na kabari. A inna la mukhrajuna, yanzu wato za mu tashi? Laqad wa'idna hadha nahnu wa aba'una, kafin ka gaya mana wannan an gaya wa iyayenmu na da. In hadha illa asadirul awwalina, wannan karatun da kake yi tatsuniya ce irin ta mutanen da, ka zo ka tara mutane kana gaya musu.
Aka samu wani shiki, shi kuma ana ce masa Kabu dan Ashraf. Shi kuma sai ya zo ya tara mutane, ce Muhammadu yana ba ku labarin Adawa da Samudawa, ni kuma zo in ba ku labarin Paris da Rum, ku yi nishaɗi, ku ji daɗi, ku ƙyale Muhammadu. Haka annabi ya ta fama da su. Kaga yau sai labari. Allahu akbar. To gashi nan Allah zai ba su amsa, tunda da Alqur'ani suke, to Allah zai ba su amsa. Mai yace?
قل سيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة
mujrimin. Qul, Allah ya ce Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ce masu siru fil ardi, ku tafiya a bayan ƙasa, fanzuru, ku ga, kaifa kana aqibatul mujrimina, ƙarshen mujrimai waɗanda ba su yi imani ba, yaya matsayinsu yau ya zama. Ina Adawa, ina Samudawa, ina ashabul Rassi, ina mutanen Annabi Shu'aibu, ina masu luwaɗi na da, ina Fir'aunu, ina Hamana, ina Ƙaruna, sun zama tarihi. Kul, Allah ta ce musu siru fil ardi, ku tafiya bayan ƙasa, ku kaifa kana aqibatul mujrimina, ƙarshen shakiyai Allah ya gama da su. Kuma in an kwana bi ba ku yi imani ba, Allah zai gama da ku. Na'am.
ولا تحزن عليهم ولا تكن في ضيق مما
yamkurun. Allah ya haƙurtar da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce wala tahzan alaihim, Muhammadu, kana ta kira su ba da gaskiya, ba ka son al'umma ka su shiga wuta, ka yi kiran, ka yi kiran, ka yi kiran. Allah ya ce ya haƙuri Muhammadu, wala takun fi daiqin, kar ka zama cikin kunci, mimma yamkuruna, irin abin da suke maka, su kira ka boka, su kira ka mawaƙi, su kira ka mai tsafi, su kira ka maƙaryaci. Ka ƙyale su Muhammadu, zan yi maganin su, in ji Allah. Me suke cewa?
ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. قل عسى أن يكون ردف لكم بعض الذي
tasta'jilun. Wa yaquluna, suna cewa to Muhammadu, tunda ka ce kai annabi ne, Allah ya aiko ka, to yanzu mun ce ƙarya kake yi, to yaushe Allah zai mana azaba? Tunda ka ce ba mu yadda ba, Allah zai mana azaba yaushe? Wa yaquluna, suna cewa mata hadhal wa'du, yaushe ne ranar da Allah zai yi azabar, in kuntum sadiqina, in gaskiya kuke yi. Suna gaya wa annabi da muminai. Qul, Allah ya ce masu asa, ina ƙauna, an yakuna radifa lakum ba'd allazi tasta'jiluna, abinda nake cewa Allah zai muku azaba, zai muku kaza, yana kusa. Allah ko ya kawo din. Sun haɗu a yaƙin Badar, sun haɗu a yaƙin Uhudu, sun haɗu a gurare da yawa, Allah ya halakar da su. Allahu akbar. Ya halaka kamar yadda ya halakar da waɗancan da suka gabata, Allah ya halakar da waɗannan ma da suke gaya wa annabi bakar magana. Na'am.
وإن ربك لذو فضل على الناس ولكن أكثرهم لا يشكرون. وإن ربك ليعلم ما تكن صدورهم وما
yu'linun. Falalar Allah da rahamarsa tana da yawa. Ka yi saɓo ma Allah ya ƙyale ka, bai kama ka ba, rahama ce. Da ka ɗaukar giya ka sa a bakinka ko kofin giya, da Allah ya so sai bakin naka da haƙorin su riƙe kwalbar. Ka yi ƙoƙarin cirewa, ka cire haƙwaranka gaba ɗaya, sai barka. Da ka je kana zina ko luwaɗi, idan ya zo sai maka yadda yake wa kare da karya, su kulle, kowa sai ya ganka, amma sai ya rufa maka asiri, ya yi maka sutura, sai in ka fito ka faɗa, in baka faɗa ka yi ba, ba wanda ya sani.
Haka kuma in ka tuba, Allah sai ya gafarta maka, ba wanda ya sani. To inna rabbaka da zu fadlin ala nasi, haƙiƙa Ubangijinka Muhammadu mabucin fadala ne ga mutane, su yi sabo ya ƙyale su, walakin aksarum la yashkuruna, mafi yawan mutane ba sa gode wa Allah. Ka yi saban da yanzu Allah zai gama da kai, amma sai ya ce ku ƙyale shi, ku ƙyale da shi. Yana tuba kuma sai Allah ya ce labbaika, a ƙyale shi, an yafe mar. Allah kenan, a bai da buƙata a gurinka, bai da wata buƙata a gurinka. Allahu akbar. Na'am. Wa inna rabbaka, Ubangijinka ya san ma tukinnu suduruhum, abin da zukatan kafirai ya kulle, wa ma yu'linuna, da abin da suka furta da bakinsu, sun faɗi alheri ko ba su faɗi alherin ba, duk abin da suka ɓoye na ƙiyayyar Annabi Muhammadu Allah ya sani, da wanda suka faɗa da wanda suka ɓoye na ƙin Annabi, kullum haka suke fama da shi. Akwai Abdullahi dan Salam, Allah ya gafarta masa, radiyallahu ta'ala anhu, shi ɗaya daga cikin manyan malamai ne na Nasara. Ya zo yi musulunta. Farko ya ce da ya zo Madina, a Madina ice da yake Madina ya ga an tara mutane masu yawa, sai leko, ashe Annabi ne yake jawabi, yana kiran mutane zuwa ga Allah, yana kiran mutane zuwa ga Allah, yana kiran mutane zuwa ga Allah. Abdullahi dan Salam ya ce kai, ya leƙa, ya ce kai jama'a, tun da na leƙa na ga fuskar wannan bawan Allah, na san wannan fuska ba fuskar makareci ba ce. Farko abin da na fara ji a bakin Annabi, ya aiwan nasu a fashi salama, ya ku mutane ku yaɗa sallama, duk da ga yan wa, salamu alaikum, salamu alaikum, wa dai mu ta'ama, ku ba da abinci a ci, wasallu bil laili wan nasi niyamun, ku yi sallah da daddare mutane suna bacci, za ku shiga aljannar Allah da aminci. Abinda na fara ji kenan ga Annabi Muhammad. Babban tajiri ne Abdullahi bin Salam. Annabi ya taɓa bin sa sallah, Annabi ya jinkiri bai fito ba, a gabatar da shi ya sallah, Annabi ya bi shi saboda tsarkinsa da kirkinsa. Allahu akbar. Da ya zo Madina, ana kasan mu dai a tarihi ba wai wani dokta wani ko profesa wani ko wani baturen Ingila ko Amerika ba, a kai a tarihin duniya ba a ga abin da aka yi ba irin abin da mutan Madina suka yi wa Annabi Muhammadu da sahabbansa da suka yi ƙaura, ba a yi ba. Soyayya garanti, soyayya ta dan Allah. Mutum ya zo ya ce ya Rasulallahi, mata na guda uku a cikin sahabbai da suka biyo ka, kana yi abin kunya, ya zo mu je gida na yi zaɓi wanda yake so in sake ta ta yi idda ya aure ta. Ba shi ne zai baka mummuna ba, a'a, ko kyakkyawa ce zaɓi. Ka gaya min a duniya wanda aka yi ma wannan ba manzo Allah ba. Ba kuma kishi, saboda tsananin ƙaunar annabin da yadda da addinin musuluncin. Abdullahi bin Salam da aka ja shi wani gida ya ce a'a, ni ba na son magana aure, kai ni kasuwa, ni ɗan kasuwa ne. Allah ya masa arzikin iya kasuwanci, da kasuwancin ya aure. Wata manzo, wata ya shigo wurin manzo Allah, sai Annabi ya ce ina jin kanshin wani abu kamar na angwanci a jikinka. Ya ce ya Rasulullahi, ai aure nayi. Ya ce a to ai sai kai walima, aulim walau bishatin, yi walima ko da akuya. In an yi walima an kira ka gaje, amma kada a yi walima yadda za a sabawa Allah. Wannan kuma manyan mutane an fi kama su da irin wannan. To a ji tsoron Allah wajen waliman nan, kada a ja 'ya'yan bayin Allah a hotel ko a kai su wani gari ko a ware musu wani guri, kuma ana wannan walima ana jan wata yarinya ana lalata mata rayuwa. A ji tsoron Allah, kada ka yi walima, kar ka yi angwanci inda Allah zai fushi da kai. Wata baiwa Allah irin jiye-jiyen manyan karatu Na zamanin ko Malam Ibrahim Khalil ne yake wa'azi ko Malam Sani Sha'ibu ne, ta dai ji wasu abubuwa. An je wajen biki, kwana kaɗan ya rage za a ɗaura mata aure, wani ya je ya sadu da ita wajen kwanansu 7, ta tabbata ta yi ciki, kuma ka ɗaura mata aure, ta kuma je da wannan sabon jinjirin cikin, ta haihu, ta sake haihuwa kuma a gidan mijin, ta kuma haihuwa yaya wajen 5. Ta ji malamai suna wa'azi, ga kaza ga kaza ga kaza. Ta bugo waya ta faɗi gaskiyar abin da take ciki, ga yaudarar da wani ya yi mata, ga yadda aka yi, ga kuma ga wani, ga ta tabbata ta samu ciki, ga kuma cikin mijinta da ya aure ta, shi bai sani ba, ita ta sani. Ya za a yi da yaran? Kwaba. Ai, ya za ki da su? Ta riƙe kayanta. To wa za ta ba? Na za ta kai? Ta koma ga Allah, ta istighfari. Za ta gaya miji ne ta ce na shigo maka da yaro fatin abin nan. Zai yiwu? Babu mai karɓar ta banda Allah. Allah ne kawai zai. Kuma irin waɗannan an yi da yawa jama'a. Irin wannan liyafar da ake zuwa walima da ake zuwa ana jin 'ya'yan bayan Allah, wallahi malam in kun ga ta'adin da ake, wani auren in an yi shi sa baya albarka, saboda an saɓawa Allah, an yi abubuwan da ba su dace ba a musulunci. To inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Allah ka shirye mu. Saboda ka yan uwa, babu wani laifi da Allah ba zai gafarta shi ba sai tsafi. Shi ma tsafi da za ka ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi, shi kenan ka faɗi ka mutu, magana ta ƙare, tsafi ya tafi, ka koma gurin Allah. Kuma Allah ba talaka ba ne, ya karɓe ka. Na'am.
وما من غائبة في السماء والأرض إلا في كتاب
mubin. Wa ma min ghaibatin fis sama'i, ba wani abu wanda yake fake a cikin sama, wal ardi ko a ƙasa, a cikin ƙasar yake ko a filin ƙasar yake, a filin saman yake ko a cikin saman yake, to illa fi kitab mubinin, face yana nan a rubuce a lauhul mahfuz. Duk yanzu wannan zaman da muke yana nan a mafdin Allah, ina nan a allon Allah. Za mu zauna, wani ma zai danne tururuwa ko wani ƙwaro, saboda in ba da muna karatu ba lokacin nan ana sai da abinci, lokacin fitowarsu ne su ɗan ɗaiɗaiba abin da mutane suka zubar, yanzu mun hana su. Shi yasa wani lokacin ana karatun nan sai ko ɓera ko jaba but ta fito, saboda ta gaji. Sai Tijjani ya ki tashi da karatu, mu fita put, sai ka ji an fita put, sai ga mutane sun share a guje. Ina fata mutane su gane. To babu wani abu a fake a sama ko a ƙasa ko cikin teku ko ƙarƙashin ƙasa face yana nan a rubuce a lauhul mahfuz. Allah ya ajiye shi. Ta wannan allo na Allah. A kai ma kana da SIM card, sunan mutum nawa ne a gurinka? Kana da lamba wajen ta mutum 1000, kowa da sunansa. In ya kira ka sunan ya fito, ko ba a yi? To kai ma kake da wannan ɗan guntu, balle allon Allah. Kai ma kenan an bugo maka waya sunan mutumin ya fita da lambarsa, ka buga mar waya suna ya fita, balle allon Allah. Mai hattara yan uwa. Kuma min ghaibatin fi samai wal ardi illa fi kitabin mubin, ina lahul mahfuz. Wannan Qur'ani da Allah ya aiko wa Annabi Muhammadu gagarau ne fa, baya ba magana canji, ko ka sallama mar ko ka wahala. Mai ya ce?
إن هذا القرآن يقص على بني إسرائيل يقص على بني إسرائيل أكثر الذي هم فيه
يختلفون. Inna hadha alquran, wannan alqur'ani da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake karantawa duniya, ya ba da labarin kaza, ya ba da labarin kaza, akwai gaskiyar annabi da annabawa da suka gabata, ya ba da labarin kissoshi masu sha'awa, masu ban mamaki, da abin da aka yi wa waɗanda ba su ba da gaskiya ba. Da kusa ala bani Isra'ila akasar me mafi yawan abin da suke saɓani su bani Isra'ila. Kasan su Yahudawa gabar da suka ɗauka da ƙur'ani, suka ɗauka da Annabi Muhammadu, ya za a yi annabtan nan da mafi yawa Yahudawa, Yahudawa, bani Isra'ila, bani Isra'ila, Annabi Musa, annabi Isaka, annabi Yaqub, annabi wani ne, ya za a yi ta zo wajen Balarabe, Balaraban kuma na ƙauye, ƙauyen irin Makka, wanda ko rubutu ba sa yi ko karatu, kuma ta zo kan wanda baya, wato a daina cewa annabi bai iya rubutu bai iya karatu ba, a dinga gyara Hausar. A'a, baya rubutu ne kuma baya karatu, karatun malaminsa Allah, an gane? Rubutun ba abin da bai iya ba. Idan annabi ya aike ka wani gari, ya ce tafi gari kaza na aike ka, kana shiga garin sai ka iya yaren mutan garin, ba tafinta, saboda ka taho daga fada. Ba abin da bai iya ba, sai dai yakan sunkuyi da kai ya ce a rubuta kaza, a rubuta kaza, ina wane zo rubuta kaza, karanta mana kaza kaza, ya iya. In ma bai yi magana ba, Allah sai ya bashi mala'ika Jibrilu ya ce kaza aka yi. Alhuda huda ma ya yi magana da Annabi Suleiman, tururuwa ma ta yi magana da Annabi Suleiman, ya ba ta amsa har ya yi dariya ko ya yi murmushi, balle manzo Allah. Kututturen dabino fa ya dafa, kututturen dabino fa ya dafa yana huɗu ba, ya daina dafa dabinon, dabinon ya dinga nishi yana kuka saboda an wa annabi mumbari. Manzo Allah ya dinga tashi yana hawa dan nan nesa su dinga hango shi, amma yana dafa dabinon ya yi ƙasa na can can ba za su hango shi ba. Ya tashi ya hau mumbarin, ake hangen annabi, dabinon ya dinga nishi, annabi ya sauka ya dafa shi ya ce ya haƙuri, zan dasa ka ranar alƙiyama cikin gidan aljanna, ka yi ‘ya'ya mumine su ci ‘ya'yanka. Ice na yadda. Kowa ya ji. An kawo, an nemi ruwa an rasa, an yi tafiya. Akwai mai ruwa a cikin Rasulullah, sai dan wani ma bai wuce mutum ɗaya sha bai ci kawo zuba shi a ƙwarya, sai annabi ya sa hannunsa sai ya ci a zo a sha. Mutum 100 suka sha, 100 suka sha, 100 suka sha, suka duk aka dinga 100 100 100 100 100 100, sai da duk ashabu duk gaba ɗaya mayaƙan sai da suka sha, sannan ya ɗauki hannunsa. Jini ne, jini ne yake fita a hannu, amma shi sai Allah ya fito mar da ruwa. Me za ka ce mar wannan bawa na Allah? Mu daure yan uwa musulmi, mu yawaita masa salati. Kina son salati, suwa suka fa zama da ke ce mafi yawan masu min salati. Yanzu haka a kabarin annabi a Madina, a kabarin annabi akwai mala'ika, duk halittar Allah Allah ya sanar da shi duk halittar Allah. Idan kai wa annabi salati, mala'ikan zai gaya mar. Amma kai wa annabi salati idan juma'a, annabi da kunnensa yake ji. Sabai suka ce ya Rasulullah, ai ka mutu, ka rididdige, ka zama ƙasa. Annabi ya ce ai Allah ya haramta wa ƙasa cin naman annabawa, ina ji. Shi yasa ya ce hayati khairul lakum wa mamati khairul lakum. Rayuwa ta alkhairi ce gare ku, in na bar duniya ma alkhairi ne gare ku. In bai tafi ba a ta da alƙiyama, masoya su tafi aljanna, makiya su tafi wuta. Shi yasa yayi gaba kafin aje. To wannan aya inna hazal qur'ana ɗin nan tana buƙatar bayani. Salati 10 ga annabi.
اللهم صل على سيدنا محمد وصهاره وانصاره وشهره ومحبيه يا أرحم الراحمين. Fatiha salatul fatihi. Wannan da shi za mu tafi gida. Ila fi da falaki da nasi. Ina jikan nan? Ina jikan nan? Hasbunallahu wa ni'mal wakil bakwai. In kar ka sa ciki, kar ka sa ciki. Bari shi. Ayya, Allah sarki, na Alhaji Ali Makeri, Alhaji na Umma, Allah ya masa rasuwa ba mu sani ba. Allah ya ji kansa, Allah ya masa gafara, Allah ya sa aljanna makomarsa. Shi ma Alhaji Ali Makerin, Allah ya gafarta musu. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين صراط الذين أنعمت. Makarantawa iyayenmu qul huwallahu uku, Allah ya ji kansu, Allah ya musu gafara. Waɗanda Allah yake wa gafara a wannan dare, Allah ya sa mana cikinsu. Allah ya karɓi azuminmu, Allah ya shafe laifukanmu, Allah ya wa iyayenmu gafara. Hasbunallahu wa ni'mal wakilu. Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya. Allah ya kwantar mana da hankalinmu. Allah ya tsare mana iyakokin ƙasarmu. Allah ya kiyaye wa al'ummarmu. Allah ya tsare mana sharrin miyagun makota da yanta da kayar baya gida da waje. Allah ke mana maganin abin da yake damunmu don alfarmar Ramadanu. Akwai mutane da yawa da suka aiko a yi musu addu'a ga iyaye, Allah ya ji kansu. Ga buƙata, Allah ka biya mana gaba ɗaya. Ga rashin lafiya, Allah ya ba da lafiya. Ni ma ina roƙo ga mahaifana, Allah ya ji kansu, da iyali da suka rasu da 'ya'ya, Allah ya gafarta musu. Kai ma naka, Allah ya musu gafara. Mu haɗa su gaba ɗaya mu karanta musu ƙul huwallahu uku, Allah ya kai musu ladan.
Wannan mai jaka da aka ɗauka, mai jakan nan da aka yi mata addu'a, ta ce wai an kama ɓarayin ba mutum ɗaya ba ne, amma wanda jakar take hannunsa ne bai zo ba, amma ɓarayin suna tana buƙatar ƙarin addu'a.
اللهم أنت أمرتنا بدعائك ووعدتنا بإجابتك، فقد دعوناك كما أمرتنا فأجبنا كما وعدتنا يا ذا الجلال والإكرام، إنك لا تخلف الميعاد. Wannan makaranta ita ma tana roƙon Fatiha, Allah ya biya mana buƙata, Allah ya idda nufi don albarka annabi Muhammadu. Allah ya tsare mana imani, Allah ya tsare mana mutuncinmu, Allah ya kiyaye mana addininmu, Allah ya sa mu gama lafiya. Akwai amini na Alhaji Abdullahi Adamu, Allah ya taya shi riƙo, Allah ya zaunar da shi lafiya, Allah ya bashi nasara, Allah ya sa ya gama lafiya don albarka manzo Allah. Mu cika da Fatiha. Akwai Malam Kabiru mai kashiful gummati, shi ma bana ba mai karatu da shi ba, Allah ya karɓi ransa. Allah ya cika Malam Kabiru, Allah ya yafe masa, Allah ya cika mai girma waziri, Allah ya gafarta musu, Allah ya kera ma cikin kabarinsu don alfarma annabi. Makaranta masa Fatiha. Akwai manyan maƙotansa su Malam Bashir Dodo, su Sheikh Mahmudu Salga, su Malam Abdullahi Salga, sai Malam Atiku, su Malam Majin Yau Baƙin Ruwa da makamantansu nan. Allah ya gafarta musu, Allah ya kai rahama kabarinsu, Allah ya faranta musu don alfarma annabi Muhammadu. Bisirrul Fatiha.
الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. صراط الذين أنعمت عليهم ولا الضالين. البام الخير. Malaka dakta zan yi abin nan ko? Tace.